الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tuna da Sarki Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya a duk wannan rana ta Alhamis. Yau 22 ga watan Jumadal Ula, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan 11 shekara 2025 miladiya, inda za mu tashi a darasi na 76 a wannan littafi. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. Muna dai bayani a cikin Nawaya al-istighfar wa tauba, abinda mutum ya kamata ya hararo lokacin da yake istighfari, neman Allah ta'ala ya suturce shi daga laifukan da yake aikatawa, kuma da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun yi bayani mai tsawo akan haka. Abin da ya rage mu kammala yau ba yawan Allah ta'ala ya so. Muna da shafi na 34, wanda mun tsaya akan abin da ya shafi namba ta 14, ya gafira Allahu li zunubi. Akwai bayanai da yawa a ƙasa ba mu ƙarasa ba, sai mu ƙara sauran kuma bayanan gaba ɗaya. Wannan da yake cewa a namba ta 14, za mu ɗan koma baya kaɗan, wanda ba kammala bayanin ba wancan sati. Akwai abubuwa da yawa akan abin da yake ƙarƙashin wannan ya gafira Allahu li zunubi. Ka sa a ranka lokacin da kake istighfari, kana astaghfirullah, astaghfirullah, ko rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Shine istighfari da tuba. Kana neman Allah ta'ala ya suturce ka, shine istighfari. Ka nemi gafara Allah, dan Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafara Allah, lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai ne. Saboda haka wanda yake istighfari, Allah zai fitar daga cikin matsalar da yake ciki. Saboda haka mu yawaita istighfari. To ka sa a ranka lokacin da kake wannan istighfari, kake neman Allah ya karɓi tubanka, li yaghfir Allahu li zunubi, ka sa a ranka Allah zai suturce ka daga zunubinka da kake aikatawa. To anan zunuban nan kala kala ne. Me ake ce ma zunubi ma tukuna? Ko aka ce zunubi shine abin da kake kyama wani ya ga kana yi, wato abin da yake sa zuciyarka ta samu ƙaiƙayi, ta samu damuwa, shine ma haka fi nafsika, abin da yake sosa maka zuciya, baka jin daɗin shi a zuciyarka lokacin da kake aikatawa. Inda abu ne mai kyau zaka ji daɗi, amma shi zunubi ma haka fi nafsika, abin da yake sosa maka zuciya, baka jin daɗi, wa karita an yatla alaihi nas, kuma kana kyamar mutane su ga kana yi, ba ka son jama'a su ganka kana wannan abu, saboda laifi ne, zunubi ne, shi ake ce mai zunubi. To nan idan muka duba, tun da shi ake ce mai zunubi, to akwai abubuwa da ya kamata mu lura. Akwai fahimtar haƙiƙanin ma'asiya, me ake ce masaban Allah ma tukuna, me yake tattaro ta har mutum ya koma ya afka ciki. Sannan kuma akwai gargaɗi daga ƙarshe, mutum kada ya je afka cikin abin da zai halakar da shi saboda yawan zunubi. Sannan abu na gaba, za mu ga menene yake jawo saɓon ma tukunna. Na huɗu, fawaid tarkil ma'asiya, menene fa'ida na barin saɓon Allah. Kowane musulmi, namiji ko mace, da shi ake magana ba. To menene tushen ma'asiya, tushen saɓon Allah? Ƙarƙashin wannan namba ta 14 ya ce usulul ma'asiya ko usulul ma'asi, tushe na saɓon Allah. Qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, baya cikin littafin wannan. Imam Ibn al-Qayyim, Allah mai rahama, yake cewa usulul ma'asi kulluha kibaruha wa sigaruha salasa. Yace kun ga tushen saɓon Allah, tushe na saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkan su wannan tushen, ƙananan su da manyansu ba su wuce kashi uku. Su ne tushe na sabon Allah. Muna fata Allah tsare mu daga afka ciki. Na ɗaya, ta'alluqul qalbi bi ghairillah. Idan zuciyar bawa ta ratayi da wani Allah ba Allah ba, in zai yi addu'a yana addu'a ya wane ka bani kaza, bayan ba wanda ake kira sai Allah, mutum yayi asara. Kuma na samun mutane da yawa irin wannan. Wanda za a bai sunayen aljanu ya je ta yi, ya kakaba ya ilu, ya jaja ya ilu, ya ifritu min aljinni, ya ta yi ya ba shi kaza. Kaga wannan ya kafirce ma Allah, don ba mai badawa sai Allah. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata. Wannan shine babban sabo wanda yafi kowa kowane haɗari, shine haɗa Allah da wani wurin addu'a, wurin bauta masa, har ma ka amince cewa wai wane yana iya yi kamar yadda Allah yake yi. Ga bokaye nan sun halaka mutane. Allah ka tsare mu. To na ɗaya kenan daga cikin tushen sabo shine duk lokacin da zuciya ta rataye da wani Allah ba Allah ba saboda rashin sanin Allah. Da ya san Allah da ya kira shi kare bai haɗa shi da kowa ba. Shi yasa manzon Allah sama yake cewa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah shi kare. Kuskure ne, muna ƙara maimaitawa. Ka zo kana addu'a ka ce ya Allah dan albarkan manzon Allah ka bani kaza. Wa ya koya maka wannan addu'a? Ai ya kamata mu koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ya suke addu'a su. Saboda haka hadari ne ko ka ce da jahin manzon Allah Allah ka bani kaza, alfarmarsa. Babu shakka manzon Allah da alfarma, amma ya hana mu irin wannan addu'a. Ya ce idza sa'alta fas'alillah, in dai roƙo za ka roƙi Allah shi kaɗai. Wannan makamin ya wuce makamin annabawa, na Allah ne shi kaɗai. Ka bar ma Allah kayan shi. Amma kana iya salati ga manzon Allah sallama, wannan ka yana sa addu'a bawa Allah ya karɓe ta. Dan duk da addu'a da ba a salati ga sallama, addu'a tsayawa take ba ta kaiwa sama. Amma ka je kuma kana kiran ma'aiki sallama, bai yi ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan shi ne na farko da ya kamata ɗan adam ya getta aƙidarsa, tauhidin nan in ba shi ba kuma ya lalace. To shine zai jawo mutum ya koma yana haɗa Allah da wani, shine shirka. Shine mafi girman laifi a duniya gaba ɗaya. Imam Zahabi cikin littafinsa Kaba'ir ya kawo laifuka manya-manya guda 70, kowanne sai ka tuba ga Allah kana aikatawa. Daga ciki babba shine shirka da Allah. Akwai sihiri, akwai ƙazafi ga bayan Allah mumine mata sun fito ka ce wancan mazinaciya ce, wannan laifi ne mai girma. Da annamimanci, yaɗa barna, wane ya yi kaza, wane ya zage ka, haɗa faɗa tsakanin al'umma, wannan ma babban laifi ne. Shan giya babban laifi ne. Saba ma iyaye babban laifi ne shi ma. Liwaɗi babban laifi ne. Sata shi ma daga cikin kaba'ir. Ga su na wajen guda 70 ya kawo cikin alkaba'ir, an karanta shi sau biyu a wannan masallacin ma wannan littafi. To shirkan nan mu nisance ta. Duk abin da za ka yi, ka tabbata cewa Allah kaɗai kake bauta ba kowa ba. Dan makamin nan na Allah ne shi kaɗai. Kar ka kawo wani annabi a ciki, ko wani mala'ika, ko wani waliyi, ko wani salihin bawa, ko wani malami, bai da sai a wannan wurin ba. In dai abin da ya shafi wa tauhidi ne, Allah kaɗai ake roƙa, don ibada ce. Na biyu, wada'atul quwwa al-ghadabiyya. Tushen zunubi na biyu shine mutum ya dinga da'a na fushinsa, ya bi fushinsa, in yayi fushi kawai ya biya fushinsa. Ƙarfin fushi, da ya yi fushi kawai sai yanke hukunci a cikin fushin da yake yi. To nan ma fa za a samu wani tushe na zunubi mai girma, shine az-zulmu, zalunci. Sai mutum ya koma zama azzalimi. In dai zaka dinga bin fushin ranka, da ranka ya ɓaci ka yanke hukunci. Yasa alƙali aka ce lokacin da ya fushi ya bar shari'an nan sai zuwa wani lokaci kuma ya sauka. In ba haka ba zai zalunci, dan ran shi ya ɓaci har zai yi hukuncin da ya wuce iyaka, ya zalunci wannan bawan Allah kuma ya shiga bakwai. Haka a gidanka da matarka in ka yi fushi, ko dai kana tsaye ka zauna, za ka samu sauƙi, maganin fushi kenan. Ko kuma ka fita, kana cikin gidan, ka fita daga cikin gidan ba ka ƙyale ta. In ba haka ba za ta yi ɓanna. Ce za ga wani ya saki matan ma saki uku gaba ɗaya, wani ma ya ce 100 ma. Ko ba haka ba ne? Saboda ran shi ya ɓaci, komai na iya. Wanda ya yi fushin ne ya ɗauka wuƙa ya burma ɗan uwan shi ya kashe shi. Kaga yanzu ya yi kisan kai ba. Ga wani laifi kan laifi. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan ma tushe ne na biyu, manya-manyan alaman da yake jawowa shine zalunci.
Na uku na ƙarshe, wal quwwa shahawaniya, bin ƙarfin sha'awa. Da sha'awa ta kama ka, ta cin haram ne, ta zina ce, ta kisan kai ne, ko ma me, in dai yana sha'awa yi wannan abin sai ya aikata. Wannan kuma yake jawo? Alfawahish, yana jawo yin zina ko luwaɗi ko wani abin da yake kama da haka. To da haka waɗannan su ne abubuwa tushen zunubi guda uku. Na farko, mutum ya ratayar da zuciyarsa ga wani Allah ba Allah ba, zai jawo mai shirka. Na biyu, mutum ya dinga bin ƙarfin fushinsa, in yi fushi kawai ya yanke hukunci, wannan zai jawo mai zalunci. Na uku, mutum ya bi sha'awarsa, zai sa ya alfahasha da kuma yana zinace zinace. Allah tsare mu. Dan wasu musiba ba ta kai saboda sha'awarsa har dabba yake bi, dabba ba, saboda an gaya mai zai yi kuɗi, an gaya mai zai zama gwamna ko shugaban ƙasa, an gaya mai zai zama kansila, amma sai ya bi dabba ta baya ta dubura. Wannan zai sa mutum ya halaka. Ko kuma a ce ya samu wata mahaukaciya a hanya ya da ita, duk ga suna yi. Allah ka tsare mu. To wayannan su ne fa tushen laifi a duniya gaba ɗaya. In kana neman tushe na zunubi, ya ce to fa gayatu ta'alluq bi ghairillah. Na farkon nan, idan mutum ya kai matuƙa wurin ratayar da zuciyarsa ga wani Allah ba Allah ba, to zai koma yana haɗa Allah da wani. Wa an yad'u ma'ahu ilahan akhar, sai ya koma yana kiran wani Allah ba Allah ba wurin addu'arsa, wurin ibadarsa ma, sai ga gaba ɗaya aikin ibada ya lalace. Na biyu, wa gayatu ta'atul quwwa, kaiwa matuƙa kuma idan mutum ya bi sha'awarsa, a ya bi wato fushi, alqatlu, zai iya kai ga kisa kamar yadda muka bayani da su. Wa gayatu da'atul quwwa ash-shahwaniyya, idan mutum ya bi ƙarfin sha'awarsa, az-zina, sai aikata zina. To daga nan za ga abubuwa sun fara rincaɓewa, sun lalace, sai dai wanda Allah ta'ala ya tsare kawai. Yace to ولهذا جمع الله سبحانه وتعالى بين الثلاثة في قوله, shi yasa Allah ta'ala ya haɗa wa'annan abubuwan guda uku, tushen zunubi guda uku na a faɗin Allah ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma, cikin suratul Furqan aya ta 68, inda Allah ta'ala ke cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun. Kun ga nan Allah ta'ala yake cewa wallazina la yad'una ma'a Allahi, kaga waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, ba sa kiran Allah tare da wani wurin bauta, ya ci cewa akwai wani abin bauta ko da Allah, ba sa yarda da wannan. Wala yaqtuluna nafsa, kun ga shirka, ba sa yin shirka su. Na gaba ya ce wala yaqtuluna nafsa allati harama Allah, ba sa kashe ran da Allah ta'ala ya haramta. Dan mutum ya yi fushi kawai yake kashe wani, illa bil haqq, sai akan haƙƙi, ya kashe wani shi ma a kashe shi, ko ba kai za a kashe shi ba, shari'a za ta kashe shi. Dan kuskure ne mutane suna ba da fatawa, ai idan wani yayi kaza kai a je a kashe shi. Shari'a ba a haka. Alƙali yake da ikon wannan, a kai shi kotu a tabbatar da laifin shi ma tukuna. Kada a zo a kashe mutum ba akan kuskure. Dan ana haka, wani ya zo ya mai ƙarya ya ce ai ya zagi annabi, shikenan mutanen unguwa ta so a ce ya zagi, sai a kashe shi. Sai daga baya ce wallahi ƙarya yake. Ya za ku ce a gaban Allah? Shi yasa amfanin kotu, a kai mutum a tabbatar ya ma faɗa ko bai faɗa ba, kuma wannan maganar da ya zagin banzan zama yayi ko ba zagin sai ba, sai hukuma ta yanke mai hukunci na kisa idan har ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ko kafiri ne ya zagi musulma daga baya ya tuba, sai a ƙyale shi, ba a kashe shi. Amma idan musulmi ne ya zagi musulma ko ya tuba, kafara shi ne a kai shi lahira. Amma ba kai za ka aikata ba, kotun musulunci za ta yi. Wala kuskure ne mu dinga ba mutane fatawa suna iya kashe kowa, in wani ya yi laifi kowa ya je yi kisan kai. Wannan rashin fikihu ne gaskiya. Kuma za ka samu har da malamai suna irin wannan magana wanda tana da haɗari da gaske. Allah ka tsare mu. To wayannan su ne tushen zunubi da Qur'ani haɗa wannan aya cikin suratul Furqan, inda Allah ta yake magana cewa wayanda ba sa haɗa Allah da wani shine shirka, ba sa shirka. Na biyu kuma ba sa kashe rai sai da haƙƙi, kuma sannan ba sa yin zina. To zunuban nan sun rabu kashi kashi, su ma wasu kan kashi guda huɗu. Zunubi ya rabu kashi huɗu. Na ɗaya akwai zunubun malakiyya. Akwai abin da ce zunubun malakiyya, wa hiya an yata'aqa al-abdu ma la yaslihu lahu. Shine mutum ya koma yana wani zunubi mai girman gaske wanda bai dace ba bawa ya haka.
Saboda abubuwan sun shafi ma siffofin Allah, ya je ya mai da kansa kamar Allah ko mai da wani kamar Allah. Kamar siffar rububiyya, Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa. Kai ko kai ka yarda kai ma kana yi haka, ko ka yarda wani yana kashewa, yana rayawa, yana azurtawa, ka ɗauki wannan siffa ta Allah ka bawa wani Allah ba Allah ba, wannan zunubi ne da ake ce mishi malakiyya. Allah ka tsare mu. Mutum ya dinga jijji da kansa, yana girman kai, wannan siffa Allah ce, dan adam baya haka. Wal jabarut wa shirk, ga hada Allah da wani, ga ɗagawa, wannan mutum ba zai yi ba. Allah ne yake iya yin wannan, ya ce limanil mulkul yawm, wa ke da mulki a wannan yinin? Lillahi alwahid alqahar. Amma za ga wasu da suke magana ta girman kai, ai ni kaza, ai ni kaza, yana jawo maka girman kai da banza da kai ba kowa ba. Sai sa mutum ya hattara da shi dai shi dai, ai ni kaza, ni kaza. Wal qawlu ala Allah bi ghairi ilmi, ko kuma faɗan magana cewa Allah ya ce kaza alhali kai baka san, baka da ilimi akan haka. Shi yana daga cikin manyan manyan laifuka. Wa hadha a'zamu anwa'ul dhunub, wannan shine mafi girman nau'i nau'i na zunubi. Mutum ya rataya kansa girman kai, siffofi na Allah shi ma ya ɗauka yana yi, kamar yadda Fir'auna yake cewa ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku mafi girma, in akwai ma Allah ma, in ji Fir'auna. Dan adam ya koma haka ya lalace. Kuma zunubi na biyu, zunubin shaytaniyya. Akwai zunubin shaytaniyya. Me zunubin shaytaniyya? Shine cewa hiya an yatashabba al-abdu bi shaytan, bawa fa yayi kamanceceniya da shaytan wurin ayyukansa. Kamar yaya? Fil hasad, a samu musulmi yana hasada dan uwansa, maƙocinsa ya sake hula, amma zuciya sai kumbura take zai mutu malam. Hula ba, balle a ce yayi mota, balle a ce ya samu gida, ko ya wata Allah ba wata ni'ima ta dukiya ce ko ta ilimi ne, ya samu ɗaukaka, amma shi a ran shi yana ta fata da ma dai wane yayi haɗari wannan motar ta ƙone shi ma ya mutu gaba ɗaya, da ma dai ya dawo gidan nan nashi ya halaka, da ma kan abin hawansa ya haɗari, da ma wannan dukiyar ta ƙone. Dan abin da ake ce ma hasada at-tamanni zawalin ni'ima, mu dinga wato guri da ma dai ni'imar da Allah ya wani, ta ilimi ce, ta dukiya ce, ta hikima ce, ko ta menene, yana so Allah ya ƙwace a hannunsa, shi ya rasa, shi ma ya rasa. To tsabin mugunta mana. To wannan zunubi ne wanda kaga mutum yana haka, to yana kamance shi na da shaidan, shaidani ne. Allah ya raba mu da wannan sifa mummuna ta hasada, kuma tana cinye aikin bawa. Wal baghi, da zalunci, wal gish, da algushi, musamman ɓangaren 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da masu karantarwa da sauransu. An ce ka zo ƙarfe 7 ka yi aiki, ko 7:30, ka zo ƙarfe 8 kuma ka rubuta 6:30 ma ka zo. Algish, wannan duk zunubi ne na shaidan. Duk wanda yake wannan yana da kamanceceniya da shaidani. Hasada, zalunci, algushi, walgil, da kulli a zuciya. Mutum yana jin zafin dan uwansa, baya ƙaunar shi, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, haka nan kawai a ce don Allah malam wani, me yasa ba ka san malam Jibo? Ce wallahi kawai haka nan, ni ban san magani shi ne kwata kwata. Wannan gil shi yasa Qur'ani yake cewa naza'na ma fi qulubihim min gil. Kafin a shiga aljanna sai an cire wannan gillin a zuciya. Shi manzon Allah sama bai da wannan. Jibril lokacin da aka zo ya mishi operation, aka cire wannan, aka wanke zuciya. Shi saboda kowa so annabi so yake kowa ya shiga aljanna. Amma yanzu ba Allah ya taimaki mutum ba, sai ga kai in ba kai ka samu ba, kowa ma ya rasa. To in kana da wannan siffa fa, kana da siffar shedan, halin shedan ne wannan. Allah ka raba mu. Wal khida, da yaudara, mutum ya zama mayaudari, shi ma yayi kamance shi da shedan. Wal makar, da mummunan tanadi. Kai kullum so kake kama wani dan uwanka ya afka cikin wani rami ka kashe shi, ko ka kira shi a mai dabara, bai sani ba bawan Allah, kila kai aboki shi ne ma na kud da kud, da kai za a haɗa kai a je a kashe shi, ko a sace shi a kai shi daji. Duk ana wanda ba kai, wasu ma sun koma iyayensu ma suke sata ba, su kai kuma a ba su kuɗi. Wannan makirci shi ma wannan al'amarin na shaidan, kamar ce shi da shaidan ne. Wal amru bil ma'asi, ko mutum ya koma yana umarni da mummunan aiki. Wal biɗa, ko ya dinga kirkirar wani abu, ya dinga soka addini, ya ce ai manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, ai ana iya yi ma addini ne. Wa tahsiniha, da kyautata biɗa, ya san abin bai inganta ba ma ya ce annabi yayi.
Yau manzon Allah sama ƙarya, ya kyautata abin, ya ce shi ma ai musulunci ne. Wa hadha an-naw'u yali al-awwali fil mafsada. Wannan nau'in zunubi na shedan na kamar da shedan yana kamar jeje da yana bin na farko, dan na farko shine mafi girma, mutum ya rataya wa kansa siffa ta Allah. Na biyu kuma mutum ya kamance shi da shedan, ga hasada, ga zalunci, ga algushi, ga jin ciwo a rai, ga yaudara, ga makirci, ga umarni da ma'asiya da sabon Allah, ga bid'a da kyautata ta. To wannan nau'i ne na biyu daga cikin anwa din. Nau'i na uku na zunubi akwai zunubin subu'iyya. Wannan zunubi ne na da ya shafi dabbobi masu fiƙa, masu farauta a daji. Mutum zai koma kamar irin wannan dabbobin, kyarkeci, zaki da sauransu. Kal udwan, kamar kiyayya kawai, kaji ba ka san dan adam. Wal ghadab, da fushi. Wa safki dima, da zub da jini, shine mataki na uku na zunubi. Wa iza'un nas, da cutar da mutane, da baki ne, da harshenka ne, ka zage shi, ka ci naman shi, ko a'a ka doke shi ne ma da hannunka. Wa jami'i anwa'i zulm, da dukkan nau'i nau'i na zunubi. Wal udwan, da wuce iyaka akan bayin Allah. Idan mutum yana da wannan, sai a ce yana da kamanceceniya da wannan dabba, dan dabba ce kawai ta da ƴan uwatan ta fi da ƙarfi a daji, ta murƙushe ta, ta zalunce ta, ta cinye ta ma. Nau'i na huɗu, zunubun buhaimiyya. Akwai kuma wato zunubi na dabbobi na gida, ba na daji ba. Ka sharhi wal hirs, kamar babake ne. Da za a zo a zuba yanzu mu gwada wani abu anan, na manta da na zo da shi nan, da za ka gani, za ka ga zahirin waye dan adam. Misali yanzu in zo in zuba dibino a nan, in cika shi da dibino, sai ce kowa ya zo ya ɗauka. Sai ka wani ya ɗauki da nawa? Uku, wani biyar, wani ma sai ya yi haka, wani ma ya ƙara kamfatawa haka. Ba ke ne ɗan adam kenan. Ai na manta ne, da na zo da shi wallahi na gwada. Dan nan liman ya taɓa gwada wannan abu ko littafi ne, amma yana karya ne irin wannan abu nan na ɗaukan hoto. Kowa yana so ya zo ya ɗauka, wani ma yana so ya haɗa lima ya ɗauka. Allah ka tsare mu. Wannan zunubi ne da ya kamance shi na da dabba gida, ba kere. Wal hirs, da kwaɗayi ala qada'i shahawatul badan. Mutum yana ƙoƙari ya zai biya sha'awar cikinsa ne kawai ya jiga. Shi yasa mafi yawan jama'a yanzu hammuhum butunuhum, damuwarsu ya cikin zai shiga, in ne ya shiga komai ya mutu. Ko ba irin sa Najeriya? To Allah ka tsare mu. Wal farj, haka nan kuma ya biya buƙatar ta sha'awa. Wa minha yatawalladu zina, daga nan sai ka ga zina ta auku. Wasu dan dabba an ta ƙoshe dai ta da abin da kawai ta barbara. Wasariqa, kaga sata ta yaɗu cikin al'umma. Wa akalu amwalil yatama, da cin dukiyoyin marayu. Kaga mutum an bar mai wan shi ya rasu ya bar ƴaƴaye, shi kuma ƴaƴan shi ne shi ma, amma kafin ka ce ya cinye dukiyar yaran nan. Wal bukhl, ga ruwa. Wa shuh, da tsananin ruwa, dan shi ya fi bukhl ma. Shine mutum zai yi wa kansa ruwa, yana cikin buƙata, bai da lafiya, zai mutu, amma yana neman jama'a su taimaka mishi, ga kuɗi a jikinsa ba zai iya cirewa ba. Shi yasa bai iya ruwa ma za ka yi wa kanka. Shi yasa mu dinga neman tsari, kamar yadda muka ta addu'a kwanakin baya, wanda magabata bayan Allah manyan malamai suke sun je Ka'aba suna zagayawa suna Allahumma qini shuha nafsi, Allahumma qini shuha nafsi. Allah zai baka da ruwan ranka, ka riƙa yi, ka riƙa yi. Barakallahu fikum. So da haka mutum ya dinga wannan addu'a Allah, dan ruwa musiba ce ba, tana kusantar da mutum zuwa ga wuta, ta raba shi da mutane, ta raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawaci ai shi ba zai samu nasara ba rayuwar shi duniya da lahira. So da haka shi yasa magabata suke neman tsari da ruwa. To za ka samu wannan siffofi munana sun tabbata kan bayan Allah da yawa. Wal jubun, da ga tsoro, wal hal, ga firgici, da kuma makamantan irin wannan abubuwa. Wa aksar zunubil khalqi min hadha al qism, mafi yawan zunuban bayan Allah yana daga wannan nau'i na hudun nan. Mutane, mafi yawan mutane wannan zunubi suke aikatawa shine babake, kwaɗayi akan biyan buƙatar cikin su kawai ya cika, da yin kuma da yaya za su biya buƙatar farjinsu. Daga nan sai ga sun fara zina, ana sace-sace, ana cin dukiyoyin marayu, ana rowa, Ga tsananin ruwa, mummunan ruwa, ga tsoro a rai, ga firgici, babu kwanciyar hankali. To mafi yawan bayan Allah zunubansu yana na wuri ne. Malam ya ce na gaba ƙarƙashin namba ta 14 ne, alma'asi saboda halakin umam. Shi wannan zunubi shi ke dalilin halaka al'umma gaba ɗaya su halaka. In ka ji abin da yake halaka al'umma, to babu kamar zunubi, saba ma Allah. Bayyana Allah ta'ala anna halakin umam, Allah ta'ala ya bayani cewa halakar al'umma wasu isalin bilad, da tsinke gari daga tushensa, ai watan gaririya da garin nan gaba ɗaya al'umma su halaka. Innama huwa bisabi zunubi ma'asi, ana samun haka ne dalilin zunubi da ma'asi, saban Allah. Me yasa muka ce haka? Allah ta'ala ke cewa Qur'ani, fa kullan akhadna bi dhanbi. Duka wayannan bayan Allah al'ummomin nan an kama su mafi yawancin da zunubansu. Fa minhum, daga cikin jama'a, man arsalna alaihi hasiba, akwai wanda aka aika musu iska ta halaka da su, mutane suka gabace mu. Iska, saboda saba ma Allah, Allah ya aika iska ta halaka da su. Wa minhum man akazathu sayha, wasu kuma tsawa aka yi musu ga mutu gaba ɗaya. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin akwai wanda aka kisfe kasa kamar Karuna ko a kisfe kasa da shi, amma yana ganin Annabi Musa zai ci dukiyar ne kaza kaza, da shi da dukiyar gaba ɗaya suka nutse a ƙasa. Wa minhum man agraqana, daga cikin akwai wanda aka halaka a ruwa kamar wa Fir'aun, saboda zunubi ya ce ana rabbukumul a'la. Kun ga ya ɗauki zunubin da na farko mafi girma, ya ce shine Allah, in akwai Allah ma shine Allah mafi girma. Domin da aka yi shi aka halakar da shi a ruwa, da ƙarshe yana so ya tuba, ina ai lokacin tuba mun yi bayani can baya. Idan aka kai wannan lokutan guda biyu, Allah bai karɓar tuban bawa, namiji ko mace, dan mu kiyaye. Idan rana ta fito daga yamma, to fa ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba, ko kin tuba Allah ba zai karɓa ba. Idan mutum ya bari rai ya zo makoshi zai fita, shi ma Allah bai karɓan tuba. Su ne wurare guda biyu, shi yasa ake ce a tuba, a tuba, kaka ce sai gobe, sai jibi, sai bayan shekara guda, sai ka tattara cin hancin da ka gama ci a yau, in ya so gobe ka tuba. A'a, mutum ya hatara. To haka ya dinga Allah ya dinga halaka al'ummomi daban-daban saboda zunubinsu. Yace falaysa fi dunya wal akhirah sharrun wa da'un illa sababu az-zunub wal ma'asi. Yace babu wani abu a duniya da lahira, wani sharri da cuta wanda sababinsa shine zunubi da sabon Allah. In ga al'umma suna cikin bala'i, to zunubinmu ne ba muka girbo kan buga yana muna ta wahala yanzu. Inda za mu tuba mu istighfari, inda ma muna magana akan istighfari, mu istighfari, mu tuba zuwa ga Allah, muna rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, astaghfirullah, astaghfirullah, to sai Allah ta'ala ya karɓi tuban mu gaba ɗaya. To menene cutar zunubi in ana aikatawa? Ƙarƙashin lamba na ta huɗu, daga cikin abin da yake kawo cuta zunubi min adar, wato daga cikin cutar da zunubi yake yi da saban Allah akan mutum guda, kai ne yi ga abin da zai same ka kana saban Allah. Na ɗaya, za ka samu qillat tawfiq wa khafa'ul haqq al as. Mutum zai samu ƙarancin dacewa, duk abin da ya tashi zai yi sai ga ba zai samu dacewa ba, ya ta wahala. Kuma za ga gaskiya ta ɓoye mishi, bai ganin gaskiya. Shine musiba take shafan mai sabon Allah in shi kaɗai ne. Na biyu, fasadul qalb, zuciya za ta lalace, wa zulmatihi, zuciya za ta yi duhu, wa qamsi nurihi, hasken zai bice, babu hasken zuciya. Allah ka tsare mu. Na uku, wahanul qalbi wal badan, zuciya za ta yi rauni, sannan jiki ma zai yi rauni, za ga bai da kuzari a jikinsa, zuciyar ma tana cikin tsoro. Na huɗu, hirmanul ilm wa rizq, Allah ya yi alƙawarin zai haramta mai arziki da kuma ilimi. Da mai sabon Allah, Allah bai mai ilimi tare da shi, ba albarka cikin iliminsa, sannan kuma arzikin ma Allah ta'ala zai sanya tasgaro a cikin shi. Wannan abin da mai zunubi abin da yake jawo mai kenan. Na biyar, ta'asirul umur wa adami qada'il hajat, al'amura za su mai kunci, su yi tsanani da rashin samun biyan buƙata. Na shida, hirmanu ta'a wa lazzatiha, Allah zai haramta mai jin daɗin bautarsa da zaƙin ibada. Ka san mutum yana bautar Allah zai dinga jin daɗi, to shi da ya fara sallah ma sai ya ji kawai yana jin haushin limamin ma, dan bai ma bai ya gama ba. Da an fara azumi dinga jin haushin ubangijinsa, dan ma mai Allah zai ce azumi. To mai zunubi za ga yana da wannan, yana haifa mai irin wani abu, yana ibada yana jin haushin ibada, yana jin haushin wanda ya ce ma yayi ibadan ma.
Na bakwai, ƙasar al'um, za a ga rayuwar shi ba ta tsawo. Wa motul fuji'a, Allah zai ɗauce da mutuwa instantly, irin mutuwar nan afke. Allah ka tsare mu. Na takwas, abin da zunubi ke haifarwa, hawanul abdi ala rabbih, bawa zai koma walakantacce gaba ga Allah. Na tara, alma'asiyatu turisul zilli wala bud. In dai mutum yana saba ma Allah, duk wani sabo da ka sani, ƙarami ko babba, yana haifar wa bawa kaskanci ba makawa. Abu na 10, alma'asi tufsidul aqala, yawan sabon Allah yana ɓata hankali. Za ga mutum babba ga shekaru amma yana zunubi, da yayi magana ka ce ta yara ce ƙanana. Duk wanda ya ji magana shi, magana za ta koma ta wawaye, saboda yana saba ma Allah. Yana ɓata hankali, zunubi yana ɓata hankali, yana kauda haske na imani. Na 11, turisu amal qalb, zunubi yana haifar da makanta na zuciya, har kaga mutum ya kai ga zuciya ta koma inda Allah ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciya ta yi tsatsa, idan gaskiya ga gaskiya sai ya ce ƙarya ce, in ya ga bid'a ya ce sunna ce, in ya ga sunna ya ce bid'a ce. Mutum ya koma haka, sai ka ce bai gani ba, zuciya ta yi tsatsa, to zai koma irin haka. Allah tsare mu. Da ko bayan Allah suka koma haka din, Allah ya mana tsaro daga wannan musiba. Kuma mai yawan zunubi zai Allah zai haramta mishi addu'ar manzon Allah sama da mala'iku, ba zai same ta ba. Na 13, ta'arrada al-abdu li anwa'il uqubat yawm al-qiyama, bawa zai afka cikin nau'i nau'i na azaba gobe kiyama saboda saba ma Allah. Na gaba, al-ma'asi tahdusu fil ardi anwa'an min al-fasad. To kaga zunubai idan mutum yana aikatawa, to za su haifar da musibu kala kala a ban ƙasa. Kaga 'ya'yan itatuwa sun samu matsala, abubuwa sun rikice. Abu na gaba daga cikin tasirin da zai ba da ban ƙasa, za a samu zilzila, wato girgizar ƙasa, yana haifar da girgizar ƙasa idan zunubi yayi yawa. Na gaba kuma, tanzilun ni'am wa tahullun niqam, tazilun ni'am. Idan mutum ya saba ma Allah, gashi Allah ya maka ni'ima ta arziki da ilimi, sai Allah ya kauda wannan abu, ka rasa shi, sai ga azaba ta afka ga mutum, shine a ƙwace wannan abin da aka bashi. Na 17, tujibul qati'a bainal abdi wa rabbih. Idan mutum ya saba Allah, to za su yanke alaka da ubangijinsa, ba shi ba Allah. Na 18, tamhu barkatul um wa barakatul rizq. Saba ma Allah yana share albarka cikin rayuwa, ya share albarka cikin arziki, wa barakatul ilmi wal amal, ya share albarka cikin ilimi da kuma aiki da ilimin, ba za a samu ba saboda saba ma Allah. Abu na 19, tulqa ar-ru'b, za ga tsoro yakan afka cikin zuciyar mutum in yana zunubi. Wal khawf fil qulub, mutum zai samu firgici da tsoro a cikin zuciya, kullum ya nutsuwa da ya ji jama'a masu magana sai shi ake. Na gaba, turisul ma'isha dank fi dunya, yin zunubi yana sanya mutum Allah ya gadan mai da wannan kunci a cikin zuciyarsa a nan duniya, wa fil qabri wa fil akhirah, a kabari ma bai samu kwanciyar hankali ba, haka nan kuma a lahira saboda zunubi. Na gaba na kusa ƙarshe, tudfi'u fil qalbi narul ghira al mahmuda. In mutum yana laifi ba, sai ga Allah ya tafiyar da a cikin zuciyarsa, Allah ya tafiyar da wato kishi da ake buƙata musulmi ya zama da shi. Dan zaka samu wani fa yanzu wani da zai ɗauki matarsa a gaban shi ya fi bai jin komai, zuciya ta riga ta nika ki, shi bai da kishin ma matar shi ba kwata, kowa ma zai ɗauke ta ya ɗauke ta. Akwai wanda aka ce musu suna musaya, shi ya ɗauki matarsa, shi ma ya ɗauki matarsa a tafi a yawo, bai jin wannan musiba ce a ran shi. Kaga wannan zuciya ta lalace. Allah ka tsare mu. Saboda haka wayannan abubuwa ne na musiba. To menene yake sa, yake cewa dalilan da suke sa zuciya ta kuɓuta? To la tatimu salatul qalbi, zuciya ba ta kuɓuta hatta yaslima min kamsati ashiya, sai zuciya ta kuɓuta daga abubuwa na guda biyar. In kana so ka zauna lafiya, zuciya ka zama tarwai. Na ɗaya, shirkun yunaqidu tauhid, ka nisanci shirka, hada Allah da wani wanda zai warware maka imaninka. Na ɗaya kenan. Na biyu, bid'atun tukhalifu sunna, duk abin da aka ce maka bid'a ne, ba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka bar shi. In ba haka ba kuwa zuciyarka ba za ta kuɓuta ba. Na uku, shahawatun tukhalifu al-amr, ka nisanci sha'awa da take sabawa umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Na huɗu, gaflatun tunaqidu zikra, ka nisanci rafkana daga barin ambaton Allah. Kai baka cikin suke ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, karatun alqur'ani mai girma.
Idan ka bar shi fa za ka rafkana, zuciya za ta lalace. Na biyar, hawa, ka nisanci. Na ƙarshe kenan shine san zuciya, yunaqidu tauhida, wanda yana warware tauhidi, wal ikhlas ma'an, da kuma yi don Allah. Idan mutum yana da san rai, ko an gaya mai gaskiya ba zai bi ba, sai ta bi haka har ya mutu. Allah ka tsare mu. Yace wa'annan abubuwa guda biyar, hajabul abd, tujabul abdu anillah, tana kare bawa daga samun rahama Allah, wa tud'ifu alqalba, tana rauna zuciya, kai ma ko tumitu, ko ta kashe zuciya gaba ɗaya. Sai ga mutum ya mutu akan wannan zunubi da ke aikatawa, sai ga abubuwa sun rikice mishi, rayuwa ta yi muni. To abu na a gurguje, menene zai sa mu bar sabo? Me dalilin asbabu tarkil zunub wal ma'asi? Duk wannan ƙarƙashin namba na 14 ne ba. To me zai sa mu bar zunubi? Wanda dalili za ka iya sa ka bar zunubi in kana so ka bari? Kila kana shan taba, kana so ka bari. Kana zina, Allah tsare mu, kana so ka bari. Kana kisan kai, kana so ka bari. Ga sunan laifuka wajen 70 manya-manya wanda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Alkaba'ir littafinsa. Kana so ka bar duk zunuban nan, to ga hanyoyi da za su taimaka maka wajen guda 18. Na ɗaya, in kana so ka bar laifin da kake aikatawa, ijlalullahi tabaraka wa ta'ala, ka girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, an yi usa wa huwa yara wa yasma. Kada ka yadda ka saba ma Allah ta'ala alhali yana ganin ka kuma yana jin abin da kake faɗa. Kila ba za ka yi mummunan magana, to kada ka yi, dan ka san Allah yana ji ne, as-sami yana ji, al-basir yana gani. Shi yasa sanin sunayen Allah da sifofinsa da ma'anarsu wallahi yana da muhimmanci gaya. Shi yasa Ibnu Taymiyyah yake cewa wallahi da bayan Allah musulmi za su gane wa'annan sunayen guda biyu, da an daina zunubi gaba ɗaya. Su ne ne albasir. In ka yarda ka yi imani Allah yana ganin ka, zai wahala ka ɗauki kayan da ba naka ba, dan ka san Allah yana ganin ka. Ba za ka yi zina ba in ka san Allah yana ganin ka. Ba za ka yi, yana jin ka, ba za ka yi ƙarya ba, dan ka san Allah yana jin cewa ƙarya kai. Yau ƙarya ta zama kwalliya. Kaga mutum yana nan fa cikin masallacin nan ba, ko ya fita, an kira shi ya fita waje, da Allah wane ina kake? Ai ina Abuja yanzu haka, ina daidai asibiti ne wallahi. Haka rantsuwa ba. Inda ya san Allah yana da zai wa abokin shi ƙarya. Wani fa ya zo yana wucewa ba kan mota, ashe abokin ya ga motar shi ne, ya ce wane ina kai? Ai ina Abuja yanzu. Haɓa don Allah. In mutum ya san Allah yana jin sa, yana ganin sa, ba zai saba mishi ba. Isa taɓa gaya muku Ibrahim bin Adham, ai wani ya zo yana ce mai, ya Imam, ina so in saba ma Allah, ka bani lasisi. Yace zan baka abubuwa guda uku. Na ɗaya, kada ka yarda ka ci arzikin Allah. Yace a zai yi ku a ce ba zan ci arzikin Allah? A to ai abincin nasa ne, ya zai baka ni'ima kayansa ka ci kuma ka sa? Ai wannan rashin kunya ne. Sai ai ba zai yi ba, ka dai gaya mu wani hali kuwa. Yace abu na biyu, kada ka yi inda Allah bai ganka shi zunubi. A'a, duk inda za ka bi a duniya ka je ka ɓoye inda Allah ba zai ganka ba, sai ka yi zunubin ba komai. Ya ce ai ba zai yi ba, Allah ta'ala zai gani. Ya ce to na ƙarshe, kada ka yadda ka taka shimfiɗa Allah ko ka yi zunubi akan shimfiɗar Allah, ita ce ƙasa. Dan shimfiɗa shi, ka nemi shimfiɗa ka je ka yi zunubin ka, ba shimfiɗa Allah ba. Don wannan ai baka da kunya in kai haka. Allah ya shimfiɗa ƙasarsa, ka zo ka zauna ka yi zina a ciki, ka yi sata, ka yi ƙarya, ka yi kaza, ka yi kaza. Ya ce ai wannan abin da kake faɗa ba zai biya Imam. Dole da ya haƙura, ba maganar zunubi kenan. In yana so ya yi, to zai ba shi lasisi, amma ya kiyaye wannan abubuwan guda uku. To wa'annan abubuwa din na barin sabo, in dai kana ganin Allah yana ganin ka, ka san yana jin ka, to shikenan. Na biyu, muhabbatullahi ta'ala, ka ji kana son Allah a ranka. In dai kana son shi, to zaka bar abin da baya so, zaka yi abin da yake so. Ko yanzu ba haka ba? Idan mutum yana son budurwa zai aure ta, mace, duk abin da tana so ba zai so mata a guje, har ma ya aure cewa matan gida, a neme shi kwana 2 a rasa, bai dawa da wuri, yana can wurin taɗi ko saboda yana son wannan, ranta ba so ya ɓaci, tana buƙatan kaza mai ɗawafi, zai siyo mata. Ko ku san kaza mai ɗawafi ba? Suna nan suna juya da haka, suna gasuwa mana, ta ce ita take so ta siyo, wallahi zai siyo. Tana son yogurt, Habib yogurt ɗin da zai siyo, duk mai take so zai siyo mata. To idan mutum yana son Allah tabaraka ta'ala, ba zai saba mishi ba, dan zai abin da yake so, zai bar abin da yake a bari. Shine fa yatruku ma siyahu. Na gaba, tazakkar ni'matahu wa ihsani, ka tuna da ni'imar da Allah ya maka, ba za ka saba mishi ba. Da kyautatawa, ya baka ji, ya ba gani, kana iya ɗanɗana duk wani abu. Wallahi akwai wanda zai ɗanɗana bai jin zaƙi, Bai jin ɗaci, bai jin bauri, amma kai harshenka yana iya tantance wani abun gaba ɗaya. Za ka ji bauri, za ka ji tsami, za ka ji ɗaci, amma shi wannan bai ji. In an yi bayan gida a gaban shi, wallahi bai ji, bai jin wari, amma kai za ka ji. Ni ba ce da Allah ba. Ƙafafuwan kana taka, wani ba ƙafa an yanke ta, ciwon suga ya kama shi. In mutum ya tuna da ni'imar da Allah ya mishi da kyauta da ya mishi, ba zai saba mishi ba. To wannan su ne dalilin barin sabo. Na gaba, idan mutum ya tuna da fushin Allah da ramko da yake ga masu sabon Allah, Allah zai ramko ga duk wanda yake saba mishi. Na biyar, idan mutum ya tuna abin da yake wuce shi na alkhairin duniya da lahira, da zai gwammace bai saba ma Allah ba. Saboda zunubi yana sanya kai asara abubuwa da yawa. Abu na gaba, idan bawa ya ji tsoron kamun Allah lokacin da yake saɓan, yana iya mutuwa ba, yana zina ran shi ya tafi, farjin na cikin farjin wata mata, gashi ya mutu ko sun mutu gaba ɗaya, me zai ce ma Allah? Sai ga ya bar wannan, sai da Allah ya kama shi. Sannan at-tafakkur fi dunya wa sur'atu zawaliha, idan mutum ya tuna da duniya da gaggawan karewata, dibin da kwanaki suke tafiya, yanzu juma'an nan ko yaushe aka yi ta, gashi gobe juma'a, wallahi mutum zai bar saban Allah, dan kwanan ka yana iya karewa ko kana saban Allah. Saboda haka dan adam kuma ya juya tunaninsa zuwa ga kudura ta Allah tabaraka wa ayoyin Allah da ake karantawa, da liman ke karanta mana a sallah ko kake karantawa, da wanda kake gani ga dare ga rana, da wanda suke caccanjawa ba. Da yanzu muna rana, yanzu muna dare, can an jima kuma za ka kuma asuba ta yi. Mutum ya dinga Allah yake juya wani al'amar ba wani ba. Ka yanke duk wata alaƙa za ta kai ka ta baro ka, ka raba ka da Allah, san zuciyar ka bashi, ka bar duk wani abin da yake rayawa a zuciyarka wanda zai kai kai halaka da kai, don wasu za ka zuciya tana raya maka abubuwa munana ka aikata, to kai hattara, ka dinga a'udhu billahi min shaitanir rajim. Abu na gaba, mutum ya san muni na saban Allah da kuma ƙarshen al'amari idan mutum yana yi. Abu na gaba yake cewa mutum ya ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na gaba, ya tuna da ransa tana da daraja, tana da tsarki, tana da falala, da ya fara sabon Allah sai ta lalace. Mu yake mujanabatul israf fil maqam, ya nisanci kuma barna wurin ci ko sha ko tufafi ko wurin bacci. Kada mutum ya dinga ɓarnan Allah mai ni'ima, ya dinga wulaƙantawa, abinci a dinga zubarwa. Abu na gaba, sabatu shaddul iman fil qalb, ya tabbatar da bishiya ta imani a zuciyarsa, kada ya da ya rakito abin da zai dame shi. Abu na ƙarshe, to menene fawaid, fa'idoji na barin zunubi? Na wannan abubuwa ne za su yi iqamatul muru'a, za a samu mutuncin ka zai zauna. In dai ka tsare dokokin Allah, to za ka zama mai cikin masu mutunci, darajar ka za ta tabbata a ban ƙasa, bayan Allah za su soka, jikinka zai samu hutu, ranka zai samu sauƙi, zuciyarka za ta samu yalwa, ba za ta samu ƙunci ba, za ka samu ƙarancin damuwa da baƙin ciki idan mutum ya nisanci sabon Allah. Za a samu arziki cikin sauƙi, shine fa'idar barin sabon Allah din. Za a samu kuma kana neman ilimi ma, ilimin za a ga cikin sauƙi za ka dinga samu duk abin da karanta za a gane, amma kana saba ma Allah, ilimi zai maka wahala, arziki za ka same cikin wahala. Zauqu halawatu ta'a, za ka samu ɗanɗano mai zaƙi na bautar Allah. Kana bautar Allah kana jin daɗi, baka damuwa. Amma mutum yana azumi yana zage-zage, yana azumi yana cewa shi ba dama azumin ya wuce ma ya huta, yana sallah yana cikin damuwa, dama a yi a ƙare. Kaga wannan ba za ka samu wannan ba idan har kana zunubi, amma idan ka bar zunubi za ka samu daɗin ɗa'a ga Allah ta'ala. Akwai su'atu ijabatu du'a'i, za a samu gaggawan karɓan addu'a da kai Allah zai karɓa. Bu'di shayatin minhu, shaytan za su nesa gare ka. Zawqu halawatu ta'a wal iman, za ka samu ɗanɗano na ɗa'a, za ka ji daɗin imani zai tabbata. Saboda haka kuma mutuncin ka zai, Allah ta'ala zai kange maka mutuncin ka, dukiyar ka za samu tsaro, rayuwarka za ta yi kyawu, zuciya za ta yi ƙarfi, zuciya kuma za ta ni'imtu ta samu haske, za ka samu aminci daga duk wani abun tsoro na fajirai da fasikai, ba za su firgita ka ba.
Mutum yana bauta Allah, yana qiyamul layli, yana abin da ya kamata, wallahi bai jin tsoron kowa sai Allah. Izzun nafsi an ihtimali zil, za ga rai zai samu izza, bai ɗaukan kaskanci. Shi musulmi ba zai je kaskantar da kanshi ba a wani wuri, ko a kaskantar da shi, bai ba da dama haka. Tashilu ta'ati alai, za ga bauta Allah ya maka sauƙi. As-sana'ul hasan minan nas, za ka samu yabo kyakkyawa daga mutane. Wa du'a'uhu lahu, za su maka addu'a. Na gaba, za a samu hasken fuska. Za ga mai zunubi fuskar shi ba da haske ba, babu annashuwa. Na kusa ƙarshe, zawalul wahsha bainahu wa bain rabbih, za a samu wa za a samu wannan kangi ba tsakaninka da Ubangijinka, za ba wani kariya za ka samu. Za a ce Allah ta'ala ba shi ba kai, a'a, za ka samu alaƙa kyakkyawa. Adami khawfihi min al-maut, za ka san mutum Allah ne ɗauke mai tsoron mutuwa. Na ƙarshe, husulu mahabbatullahi la, zai samu soyuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wayannan su ne ƙarƙashin wannan namba ta 14. In ko Allah ya so ka, zai kira ka, zai kirawo Jibril ya ce: "Ya Jibril, inni uhibbu fulana, ina son wani dan wani, ka sanya soyayya shi a bayan ƙasa, kai ma ka so shi." Sai ka ji kowa na son ka, duk wanda ya ganka yana ƙaunar ka. To kana bauta ma Allah, baka saba mishi. Daga ƙarshe, yau za mu kammala wannan darasi namu. Mun riga mun yi dama nan ba na 15, cewa idan kana zunubi, li badilillahu sayyi'ati hasanatin. In Allah ka sa a ranka, in ka tuba, kana istighfari, kana zunubi sai ka tuba, to Allah yana iya canja wannan laifukan, zina, luwadi, ƙarya, sai ka tuba ka bari, sai Allah ya canja wayannan abubuwan su koma ayyuka kyawawa. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Ba mummuna fa kai fa, sai Allah kuma ya canja maka su. Na kusa da ƙarshe, li an akuna barran bi walidayya, ka sa a ranka kana istighfari, kana tuba, Allah zai sanya ka cikin mai yawan biyayya ga iyayen shi guda biyu, uwa da uba. Fa inna hamlatul arsh, domin masu ɗauke da al'arshin Allah, tad'u lit-ta'ib, suna addu'a ga wanda yake yawan tuba yana istighfari. Wa liwalidayhi bil janna, suna kuma nema wa iyayensa shi ma fatan aljanna. Allah ta'ala ka ba mu aljanna gaba ɗaya. Saboda haka mala'iku ne guda 19, alaiha 19, wanda Abu Jahal yake shirme lokacin da ayat ta sauka, ya ji an ce alaiha tis'ata, sun Laraba sun me yake faɗa. Allah ya akwai mala'ikun da suka riƙe al'arshi guda 19, sai ce: "Kai ya ku muta Maka, ana akfikum bi ashara, ni zan riƙe muku 10 gobe kiyama." Abu Jahal yake wannan magana ba, su kuma su riƙe guda nawa? Ya riƙe tara. Ba ya ƙoƙari yake gani ba, sai Qur'ani ya sake sauka. Kun san Qur'ani na fassara Qur'ani. Allah ya ce: "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa." Ai ba wanda ya san rundunar Allah da kawo Rahman, sojojin Allah, sai Allah. Ba 19 ba ne, ba wanda ya san iyakarsu. Ba kwan suke shiga ba a Baitul Izza su je su sujada su bauta ma Allah. Mala'iku 70,000 in suka tafi ba za su sake dawo ba, sai wasu za su duk rana. Ba wanda ya san yawan mala'iku sai Allah. Shi yana tunƙaho wani shi yana da ƙarfi, yana da izza, zai kawo mala'iku guda 10 ya riƙe, mutanen Makka kuma su riƙe guda tara. Bai san mala'ikun ba ne. Allah ka tsare mu. Daga ƙarshen da za mu tsaya saboda lokaci, abu nan ba na 17 kuma shine ƙarshen wannan darasi na istighfari da tuba, ya ce li ahsila ala rahmatullahi ta'ala. Ka sa a ranka lokacin da kake istighfari: "Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Shi yasa musulma duk lokacin da aka yi sallah, aka yi sallama, me yake cewa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah uku. Musaba mu dinga irin wannan abubuwa, suna da muhimmanci gaya. To idan mutum yana istighfar, yana tuba zuwa ga Allah, li ahsila, don in samu, ala rahmatullahi ta'ala, rahama Allah. Shine Allah ta'ala ya maka rahama, ya ji kanka, ya kai ka aljanna. Allah ka sanya mana, ka sanya mu cikin masu samun wannan rahama gaba ɗaya. To idan mutum ya wannan shine ƙarshe, za mu tsaya nan. Babin na gaba shine nawaya alqawwama war ri'aya wal amal. Shine zai magana akan qawwama, namiji a gidan shi ya kamata ya kasance, ya kamata namiji ya kiyaye iyalinsa, ya abin da yake iyawa, ya kamata ya aiki tukuru don ya nemo halaliya ya ci da su, in kuma ya nemo haramun ya ba su, ya za a yi? Duk za mu ji in Allah ya sa muna da rai a sati mai zuwa, Allah ta'ala ya kai mu. Ina ga ya kamata mu tsaya nan ko da son lokaci? To lokaci ya za mu tsaya nan. Muna fata kurakuran mu Allah ka yafe mana, laifukan mu Allah ta'ala ka yafe mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka mana gafara, Allah ka yafe mana. Dan ba tambaya sai mu tsaya nan ko? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na?
Mana ji ba.
Da mutum zai kawo yi ya mutu.
Me? Istighfari. Ah? Okay, wanda annabi yake ko? Babu laifi. Amma dai a nan din ana son ka tsaya inda annabi ya tsaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal. A wajen sallah da abin da yake uku yake, to kai ma eh haka. In ka je kuma inda yake 70 ba, an ce a zama guda manzo Allah yana yin 70, a wata riwaya sau 100, nan kuma sai ka ƙara kai fiye da haka, babu laifi. Wato bin sunnan nan ba akwai daɗi ba. In aka ce tsayanan tsayanan, yanzu misali an yi sallama ko sun ɗauko Qur'ani na karantawa, bai abin da ya kamata ba. Kaga dai Qur'ani shine gaba, kowace aya ɗaya akwai lada nawa? Guda 10. Sai ana sallama ne na sama sai Qur'ani a karantawa, shi aka ce ayi? Ha, me aka ce ayi? Istighfari. To shi za ka yi. Ka kawo wani abu ba shi ba, kuma yanzu ka kawo wani abu daban. Wannan shine yafi wannan a lokacin shi yafi daraja a wurin Allah, shi yafi lada, saboda shi annabi yayi. Can kuma bayan ka gama ka zai karanta Qur'anin komai da wurin shi ba. Amma wasu ina su dai da suke so a ransu haka za su. Ba Abdullahi dan Mas'ud ya ga wasu bayan Allah bayan da su musulma suna sun tattaru suna hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko Allah Allah, masu cewa Allah Allah. Wannan ba shine cikakken zikiri ba. Dan ka ce Allah Allah, la ilaha illallah. Da ya gan suna yi, Abdullahi dan Mas'ud ya san sahabban annabi ne ko? Ya zo wucewa kawai, shi bai taɓa ganin wannan ba, annabi bai koya musu ba. Yana zuwa mai ya ce? Laqad ji'tum bi bid'atin zulma. Yace wallahi kun zo da bid'a dan zalunci. Mu sahabban manzon Allah, Abdullahi Mas'ud, ba mu koyi wannan, annabi koya mana wannan. Ku ya kuke yi? Ku tattaru wuri guda, ku sa wani abu kun kewaye shi kuna la ilaha illallah. Ba ya koya muku wannan? Laqad ji'tum bi bid'atin. Wannan sahabban annabi ke faɗan ba, gashi na rubuce. Ya sake cewa fadaltum ashaba nabiyikum ilma, kuma wani nake yana nuna cewa kun fi sahaban manzon Allah ilimi. A to su ba san wannan ba, kun sani kenan ilimin ku har ya bunƙasa, ya girma, har ya fi na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mutane ne hatara ba, inda muna neman tsari da Allah, wallahi mu kan mu kiyamu ne mu tsaya inda manzon Allah ya koya mana da sahabbansa, shine ilimi ba. Amma in ba haka ba, amin wa iyakum. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud musu wannan ba addini ba ne. Amma har yau akwai masu yi ko ba sa yi? Ana yi. Don mutum ya ƙi yarda, ka rabu da shi ya abin shi, amma kai dai ka tsaya inda manzon su da kai, wa yaqifu inda amrihi wa nahyi. Haka ne ahli ce ko? Ka tsaya inda aka maka umarni da inda aka hana ka. Da littafin nan mun karanta shi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Su sun karanta, mu mun karanta, ku kun karanta, su ma sun karanta, amma dan me ba mu fita ne? Wallahi rashin fiqh wannan ba ƙaramin musiba bace ba. Shi yasa ko da yake ni'ima ce da Allah. Dan annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufi da alkhairi ne yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake sai da alkhairi sai ya fahimtar da shi, ya gane addinin musulmi. Ko ba da baka da ilimi da yawa, amma da an yi karatu za ka fahimci abubuwa da yawa a ciki, kai aiki da shi kuma yadda manzo ya karantar, sai ka samu cin nasara. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Kurakuran Allah ta'ala ya yafe mana. To wannan shi darasi na 76. In Allah sa muna da rai za mu tashi a darasi na 77 kenan. Shikenan ko? Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Abin da muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka kama abin da laifin da ƴan uwan suke aikatawa, wawayen cikin suke faɗa. Allah ta'ala ka yi mana afuwa da afuwa ka ya rabbal alamin. Allah ka kare mu da kariyarka ya rabbal alamin. Allah ta'ala wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zo da ita lafiya, da sauran ƙasashen musulmi, Palestine, Gaza, Allah ta'ala ka ba su taimakon ka ya rabbal alamin. Wala kuma Allah ka yafe mana wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ta'ala ka sanya ta zauna lafiya. Masu neman sai sun hautsina mana wannan ƙasa, Allah ka san ko su waye, Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka musu kamun kaza kuku. Mun san kaga kamun kaza kuku, to Allah ya musu kamun kaza kuku. Allah ka mana maganin su ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka zo da wannan ƙasa lafiya ko da munafikai sun ki. Ya Allah ka zo da wannan ƙasa ta Najeriya lafiya ko da Yahuda da Nasara sun ki. Ya Allah ta'ala ka taimake wa taimakon ka, Allah ka ɗauka addinin ka. Allah ta'ala ka kare ƴan uwanmu gaba ɗaya wanda suke hannun waɗannan makiya Allah masu cutar da bayin Allah. Allah ta'ala kutar da su. Su kuma Allah ta'ala mu dai ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo, Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka mana maganin su.
In masu rabo ne da tuba, Allah sa su tuba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin wa salamatin wa islamin. Allahumma ij'al Nigeria rakha'an sakha'a wa sa'ir bilad al-mu'minin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina. Ya Allah, wannan masallaci namu Allah ƙara mai tsaro da sauran masallatan mu gaba ɗaya. Wannan majalisi namu na ilimi, Allah ta'ala ƙara mai albarka. Allah ta'ala ƙara mana albarka gaba ɗaya. Kowa da bukatunsa a cikin mu, da masu kallon mu da masu sauran mu da mu da muke zuwa wannan wuri, Allah ta'ala ka biya bukatun mu gaba ɗaya. Allah ka biya bukatun mu gaba ɗaya ya rabbal alamin. Allah ka ɗauka wannan addini naka ya rabbal alamin. Allahumma irfa rayat al-islam walau kariha al-yahud wan nasara. Allahumma irfa'ha walau kariha al-munafiqun. Allahumma alayka bil yahud wa ikhwanahum wan nasara wa ansarahum wa shi'un wa ashya'ahum. Allahumma khudhhum akaza azizin muqtadir. Masu taimaka wannan masallaci, Allah ya sani, da dukiyarsu da iliminsu da dabararsu da wayansu da ƙarfinsu, Allah ta'ala ka taimake su. Ga abubuwa nan da yawa da ake a wannan wuri, Allah ta'ala ya san masu yi, Allah ta'ala ka biya su. Allah ta'ala ka taimake mu gaba ɗaya. Wannan bai da abin da zai ba da, Allah ta'ala ya bashi abin da zai ba da. Wanda suka taimaka kuma sadaka da ake karɓa ake ba da ake taimaka marasa lafiya, muna fata Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma zidna ilman nafi'a. Allahumma fiqna bi sa'ati yawmil juma'a. Allah ka azurta mu da wannan sa'a da idan mutum yayi addu'a ranar juma'a Allah yana karɓa. Tun daga yau mun fara wannan addu'a, Allah karɓa mana. Allah ka zauna da wannan ƙasa lafiya ya rabbal alamin. Allah ka zauna da wannan ƙasa lafiya ya Allah. Allah ka zauna da wannan ƙasa lafiya ya rabbal alamin. Duk wanda yake da keta a zuciyar don mulkan wannan ƙasa, Allah kada ka bashi wannan mulki. Allah, wanda yake tausayin bayin Allah, Allah ka bashi mulki wannan ƙasa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina. Allahumma ruhumaka ruhumaka ibadakal fuqara. Allahumma ruhumaka ruhumaka ibadakal masakin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ihfazna min kaydi al-kha'idin wa min hikdi al-haqidin wa min sharri al-hasidin. Allahumma alayka bil yahud wan nasara. Allahumma alayka bil munafiqin. Allahumma alayka bihim ya rabbal alamin. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizuna. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Mu ƙara addu'a ga malamin mu Sheikh Murtala Nasir, muna fata Allah ba shi lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya, da sauran marasa lafiya mu Allah ta'ala ya ƙara ba su lafiya, Allah ka ƙara mai lafiya, da sauran malaman da ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Allahumma ighfir lana warhamna ya rabbal alamin. Allahumma ishfina washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfina washfi mardana wa marda al-muslimin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin wa iyyakum.